Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da rahoto na musamman mai taken gasar kofin ƙwallon Afirka. Da alama Najeriya za ta kafa sabon tarihi. A gobe Lahadi, wato 11 ga watan biyu, hijira ta 2024, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato Super Eagles, za ta fafata da takwararta ta Cote d'Ivoire wa mai suna The Elephant a wasan ƙarshe na cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka. Wasa ne da zai yi zafi, musamman ganin cewa ƙungiyoyin biyu ba kanwar lasa ba ne, musamman dai Super Eagles sun ba da wuta a dukkanin wasannin da suka fafata a gasar. A yayin da su kuma Elephant su ne masu masaukin baƙi. Masu hasashe sun bayyana cewa akwai yiwuwar ƙungiyar Super Eagles ta lallasa Elephant ta ɗauki wannan muhimmin kofi mai tarihi. Masanan sun yi la'akari da jajirtattun 'yan wasan Najeriya da kuma irin rawar da suke takawa a dukkan wasannin da suka fafata a baya a yayin wannan gasa har suka samu tikitin ƙarshe. Bari mu yi nazarin zaratan 'yan ƙwallon Najeriya. Mai horar da 'yan wasa, wato Jose Peseiro, ya nuna ƙwarewa wajen ba da horo, kamar kuma yadda ya bayar da sahihiyar jagora ga 'yan wasan. Ahmad Musa, ɗan wasa kuma mataimaki na musamman ga babban mai horarwa Peseiro, duk da cewa bai buga wasa ko ɗaya ba tunda aka fara gasar, amma an samu tabbacin cewa Ahmad Musa yana ba da gagarumar gudunmawa wajen horar da 'yan wasa da ba su karsashi da koya masu ingantattun dabaru, wanda haka ya sa suka samu nasara har zuwa matakin ƙarshe. Mai tsaron gida Stanley Nwabali shi ma ya yi matuƙar ƙoƙari, musamman ma yadda ya kaɗe bugun fanariti na farko daga 'yan Afirka ta Kudu. Babu shakka ya yi ƙoƙari kuma ya ceto Najeriya daga faɗuwa. Victor Osimhen, zaki mai azama, jajirtacce ne mai ƙoƙari wanda ya kasance sarkin yaƙi. Ya kasance mai zirga-zirga, ya je gaba kuma ya je baya. Ya zama dodon da abokan adawa ke tsoro. Ya taimaka sosai a wannan gasa. Akwai kuma Oluwasemilogo Ajayi, babu shakka shi ma ya taka rawar gani a tsawon gasar nan. Ya zama dakare mai tsaro kuma marar tsoro, gashi mai saka 'yan adawa tsoro. Sauran 'yan wasan kamar su Moses Simon, Ademola Lookman, Joy Ayodele Aribo da Zaidu Sanusi da Calvin Bassey duk sun taka rawar gani. Haka ma 'yan wasa kamar Alex Iwobi, Kelechi Iheanacho, Bright Osayi Samuel, Olaloluwa Aina mai dogon hannun jifa da Kenneth Omeruo sun taka leda daidai gwargwado kuma sun samar da abin da ake buƙata, wanda haka ya taimaka Najeriya ta tsarewa sa'a ta kai ga wasan ƙarshe. A wannan wasa na gobe muna da yaƙinin insha Allahu 'yan wasan Najeriya Super Eagles za su zage damtse su yi abin da ya dace, kuma da ikon Allah su samu nasarar ɗauko kofi. Saura da me mu ci gaba da taya su da addu'a, Allah ya ba su sa'a. Up Super Eagles!